Masu son masu zuwa zance mata a cikin duhu. Shi Allah yake to a fito karara gaya maku. Da ka san namiji ya balaga ba abin da ke so a duniya samu mace fara doguwa. Ana son ta ana zance. Wani soyayya a ba zai iya. Wani ya ce soyayya kan soyayya zai iya bar duniya. Soyayya wani abu ne wanda in ba Allah ba wanda zai iya fassara shi. Soyayya in kana son yarinya in baka yi sa ba shi ka bar Allah ma. Soyayya a cikin ku ba wanda ya je neman bazawara waye bai hauka ba. Wai soyayya nan yana da wani iyaka ne malam. Soyayya wani maukaci aiki ne. Ina nan daram Allah yake kada ma. To wannan soyayyan shi na Allah yake nuna maku ku yi tambaye. In duk kana son mace, shi sa bararabe yana son mace baya sai aure ta. Dan ya aure ta soyayyan tafiya zai yi. A bar shi jumlatan haka ka ringa so ta baka san kowace ce ba. Ya fi ƙaunar soyayyan da ka taba ta. A so nawa ne soyayya ai shi da hauka tafiya ɗaya suke. Na ga ba ku taba yin wannan soyayya ba da ka gan zanin ta ma wani ya saka shi ka rikice. To wannan soyayya na ba ko yake yin sa ba. Ana yin sa da zanin ta in ka gan wani ya saka ba ita ba shi ka canja hanya shi ka rikice. Ko kalansa. Wannan soyayya na nan. To wanda bai yi wannan soyayya bai san ma meye duniyan ba. Wali wannan soyayya na nan. Ai akwai wani kanina yanda ya tashi ina so mata bazawara. To bazawaran soyayyan ya kai yanda ba sai abin soyayya ya kai haka ba. To wata na mahaifiyarmu tana dan ba ta so aure bazawara. Ashe bazawara ya sayi yaron ba sani ba. Ana na ma mama mu kara kara kullum mama ta ɗauki ce kar bazawaran ta shiga nan kar ta wuce nan. Ta nan yaron ai amana shiru. Wata nan shi bazawaran ta zo ana zance shi mama ta ɗauki ce da za a raba su. Shi yaro ya tashi ya gyala ya ce mama iyakaci nan kar ka sallaka. Karka sallaka nan wurin. Iya nan.
Subhanallah.
Soyayyan da kake ganin shi da haukar tafiya da ya suke dai. Na ga ba ku taɓa irin wannan soyayyan ba ne kuna yara. Da soyayya burbur kuka yi. Akwai soyayyan da kana yin sa shi to nau'i ne na su aljanna. Ya akwai baka samu wanda kake son sa ba ne. Ina me yasa kake gai tambaye masu wake waken nan. Ai
Malam, ita wannan soyayyar ita yarinyar tana jin kunyar ta ma.
so ɗaya ke yin sa a rayuwa. Wa
Ita yarinyar saboda ƙarfin sai gaji wato wata kunya kunya take ji.
take jin wa?
Ita budurwa.
Wani cikin dubu kake fada ɗaya. Wannan soyayya ba suranta shi. Ka karanta Majnun Laili ka ga yadda abubuwan suke. Daga wucewa taka wucewanta ma shi ka tsaya ka bi wurin. Yadda ka gan Abdullahi Ibn Umar ya gan wajen da manzo Allah ya fusari zai tsaya, bai zai fusarin bai tsaya wurin domin son manzo Allah. Haka wannan soyayya yake. Ka bari malam wannan soyayyan su ɗayan ba za a yi shi ba. Kuma mafi yawa ba ci nasara kai.
Malam,
Wanda kake so ba za ka aure ta ba. Allah yana mara wannan ukuban. Duk inda kake son ta sha Allah ya hana ya ba wani. Kana nan to shi nan da yake gyawan kalu ina ga malam yana so ya ce man.
yarinyar da na fara so
To wallahi magana dai kowa zai fasa kwai.
yau shekara 13, amma wallahi ko yau na ga mai irin hijabin ta sai na ce ko ita ce.
To Allah wallahi daban yake.
Har yau. Wallahi.
Wannan shi Allah ke gyawan hankali. Wannan Allah yana nuna mana cewa abun da yake aljanna jira mu wannan soyayya na nan.
Ko yau. Ko ita ce.
Wannan soyayya yana cikin aljanna. Ai kaga iyalin ku burburbur kun aure kun zugo geshe ku ce kowa ya kumbura. Ba za a yi ba. Amma da kai ka ji zancen ka lalashe ta ka ba ci dan 5,000 amma an shiga kwana biyu kwana shiga ce ba za a yi ba. To aljanna ba shi ba ne. Wannan soyayyan ina nan aljanna. Wace nau'i ce na jin daɗi kaunan shi kaunan shi sa Allah duk ba abin da zama Allah yarda da kai shi kana son sa.